Ai haka Allah yake aiko annabawansa a cikin kowace al'umma. Ya turo wani mutum daga cikin ɗan wannan al'ummar ya zamo annabi. Saboda wanda yake ƙabila ɗaya da kai, yake da kusanci da kai, za ka fi fahimtarsa. Wanda yake yaren ku ɗaya, kuna tare da shi, za ka fi fahimtar saƙonsa. Yanzu mala'ika aka turo, aka ce shi zai tafsiri a masallacin nan, ya zo wani ya makara, ai ya ɗauki ranka ya tafi da, ko kuma ya faɗi wani abu baka yadda ba, ko kuma ma za mu tsorita, za ka ji tsoro, mala'ika ne a ce yake. Shi yasa ake turo annabawa a cikin mutane, ba a cikin mala'iku ba. Allah bai taɓa tura wata al'umma mala'ika a matsayin ɗan aika ba. Kuma su ma mutanen Makka sun sani. So amma dai shi mai inkari wanda bai yadda ba, kawai ba yadda za a yi da shi ya yadda. So su sun ce hujjansu, abin da yasa ba za su yi imani da manzon Allah sallam ba, saboda shi a cikin su yake. Sun san shi, kamata ya turo mala'ika ya zo, in mala'ika ne ya zo za su yi imani. Sannan kuma sai suka ce a idza mitna wa kunna turaban. A cikin abun da yasa ba za su yi imani ba, wai manzon Allah sallama ya zo da wani abun mamaki kuma wanda hankalinsu bai kama ba. Ya duk wanda ya sa hankali a matsayin shine zai masa jagora, shine zai nuna masa abu ya yadda da shi, to in dai hankali ne zaka bi ka sa a gaba, to mutum sai ya bata. Suka ce a idza mitna, yanzu idan muka mutu. Kafirai ba samu musun mutuwa ba, taɓa yin wasu al'umma da suka yi musun mutuwa ba. Babu wani da zai ce shi bai yadda za a mutu ba. Ka ce baka yadda za a mutu ba mana, ai a gidanku an mutu. Ka sani mutuwa babu ba mai musu akan mutuwa, ba a taɓa samun wani wanda ya musu mutuwa ba. Amma su suna musu akan tashi. Wannan kuma yana cikin rukunan imani da ake so a dasa wa musulmai a zuciyarsu. Kowane musulmi dole ya imani da cewa akwai ranan da za a tashi bayan an mutu. Kai ka san imani da ranan kiyama, mafi yawan musulmai yanzu kana iya cewa da baki suka yadda. Aikinka ne da aikinka ya kamata ya nuna da gaske ka yadda akwai kiyama. Wanda yadda da kiyama, da gaske akwai kiyama, to zaka ga akwai sauƙi a al'amarinsa, akwai taka tsantsan. Amma wani yadda yake abubuwansa gaba gadi, shi dai bai fito irin na kafuran Makka ya ce bai yadda za a tashi ba. So ba za ka zama cikakken mu'mini ba mai imani sai ka yadda da tashi bayan mutuwa. Sai ka yi imani da za a tashi bayan an mutu. Wannan rukuni ne a cikin rukunai na imani. Su kafuran Makka ba su yi imani da tashi bayan mutuwa ba. Suka ce a idza mitna, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaba, sai muka koma muka zama ƙasa. Domin mutum ya mutu, gangan jikinsa zai lalace ya koma ya zama ƙasa. Wata ran in ka tona inda aka binne ba za ka ga komai ba, ya riga ya zama ƙasa. Kaga sai ka bi a hankali. Ana tafe duk gayunka da bankamarka, wata ran za a wayi gari ka koma ka zama ƙasa. To su sai suke ganin ɗan adam idan ya mutu yana komawa ƙasa. So bayan mutum ya mutu ya diddige ya zama ƙasa, kuma manzon Allah sallama ya zo yana cewa su yi imani cewa Allah zai tashi, zai tayar da waɗannan mutanen. Dole ka yadda Allah zai tada mutane. To su mutanen Makka sun ƙaryata wannan, sun ce tukun wanda ya zo da saƙon ma ba su yadda da shi ba, sannan abun da ya zo da shi ba su yadda da shi ba. A cikin imani kuma, imani da manzanni, imani da ranar ƙarshe, imani da littafin Allah, duk wannan dole ne. Imani da littattafan Allah. So in abu littafin Allah ne ya zo da shi, kawai gaskiya ne. In abu annabin Allah ne ya zo da shi, gaskiya ne. Sai ka gaskata annabawan Allah, ka gaskata littattafan Allah, ka zama mai imani, ka gaskata za a tashi bayan mutuwa. To su a nasu irin tunanin suka ce zalika raj'un ba'id. Ce wannan fa maganar cewa za a mutu sai a zo wata rana a tayar da mutane, suka ce gaskiya dawo wannan da aka ce za a yi da mutane abu ne da ya yi nisa a hankali, abu ne da hankali ba zai ɗauke shi ba. Maganan cewa za a dawo bayan an mutu, a dawo da mutane, ya ce wannan fa raj'un ba'id, magana ce wadda gaskiya ta yi nisa mu a hankalinmu, wala mu ba mu gane wannan magana ba, mu imani da shi ba, mu yadda ba.
Duk wanda ya mutu ɗan adam, ƙasa yake komawa. Ƙasa cinye jikin mutum take yi. Ƙasa za ta cinye jikinka, ka dawo ƙasa ka diddige. Idan aka toni wurin ba za a ganka ba. Babu wani matsayi, ya ƙare, ba za a ganka ba. Ka zo ka koma ƙasa da za a taka ka. So manzon Allah sallama haka ya faɗa a cikin hadisi cewa kullu ibn adam ya'kuluhu turab. Duk ɗan adam da ka gani, ƙasa tana cinye namansa. In ka damu da ka gyara jikinka da halal da haram, ka sa wancan rigar, ka yi sheƙi, ka yi kyau, to wata ran za ka zama ƙasa. Sai ka bi a hankali, sai ka bi a hankali. Kowane ɗan adam aka binne shi a ƙasa, manzon Allah sallama ya ce ƙasa za ta cinye shi illa ajabar zanab, sai wani ɗan ƙashi a bayan mutum da ake kira ajabu zanab. Ɗan wani ƙashi ne ɗan ƙarami a bayanka, to shine kawai ƙasa za ta bari, amma duk ƙashin kan shi ma zai koma ƙasa. Ka je ka samo waɗanda suka mutu shekara 100 baya, ka ga ina suke. In ka tona mi za ka gani? Ƙasa da haka ma, wanda ya mutu ka je bayan sati ɗaya ka tone shi, ka ga yadda tsutsotsi suke cinye naman jikinsa, za ka shiga taitayinka. So shi wannan ƙashin, minhu khuliq, da shi aka halicci ɗan adam tun a farkon al'amari. Ɗan ƙaramin ƙashi ne. Wa minhu yurakkab, kuma da shi za a sake gina mutum, a halicce shi, a tayar da shi bayan lokaci ya shuɗe, lokacin da Allah ya so ya tada mutane. To wannan ƙashin shi kaɗai ne ƙasa ba za ta cinye ba. Kuma kai ɗin za a dawo da kai yadda kake, a yadda kake ɗin haka za a dawo da kai. Kowa haka zai je gaban Allah. Za a tayar da kai a yanda kake, ba za a canza maka kamanni ba. Kowa zai tashi, amma ɗan aljanna kafin ya shiga aljanna sai an yi panel beating, ɗan wuta sai an yi panel beating. Ɗan wuta ka yi ƙarami a wuta, sai an yi ka gabjeje yadda wutan za ta more ka sosai. Sannan ɗan aljanna za a mai da shi zira'i 60, za a gyara molinka. Haka aka halicci Annabi Adam, sai halittar mutane ke raguwa har aka zo haka. So za a halicci mutane su ma a zira'i 60 60 za a mai da mutane. Amma lokacin tashi, yadda kake nan haka za ka tashi, yadda kake nan haka za ka tashi. Allah zai mai da kai tsaf, a shirya ka yadda kake. Kowa ya ganka ya san Malam Idi ne. Ce a Malam Idi, kowa zai ganka a Malam Idinka, ba za a canza maka kama ba. Kowa za a gan shi a yanda yake. So haka ƙasa take cinye jikin 'yan adam. Amma wanda ƙasa take musu kara, darajarsu ta kai ƙasa ba ta cin namansu, su ne annabawa. Inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya. Allah ya haramta wa ƙasa ita abun nan jikin annabawa, shi wannan ba ƙasa ba ta cinye jikinsu. Annabawa inda aka busune su, to suna nan a haka. Ba za a ƙasa ba za ta cinye su ba, ba ta cinye gangan jikinsu ba. Kuma kamar yadda waƙi ya tabbatar, akwai wasu bayin Allah da su ma Allah yake barin su. A yadda mutum aka binne shi sai a daɗe, wata ran sai wani dalili ya zo an tono mutum, ya ka gan shi kamar ka kira sunansa ya amsa. Akwai wasu mutane da Allah ya musu wannan. Amma asali shine kowa aka binne shi ƙasa za ta cinye shi. To sai suka ce, ya za a yi ƙasa ta cinye mutum babu shi, kuma a zo a ce za a dawo da shi yanda yake? Wai wannan abu mai wahala ne, ba zai yiwu ba. To sai Allah yake inkarin wannan maganar tasu da suke ganin kamar Allah, duk wanda ka je na wannan maganan bai san wane ne Allah ba, bai san menene girma da matsayi na Allah ba. Rashin girmama Allah ne da sanin matsayin Allah. In kana kwatanta Allah da ɗan adam, ko kana kwatanta shi da wani kamfani ko kaza, wannan shine zaka yi tunanin abun ba zai yiwu ba. A al'amarin Allah babu wani abu mustahil wanda ba zai yiwu ba. Rashin sanin Allah da rashin yin imani shine yake na ga abu ba zai yiwu ba. Yanzu an nace zan iya zama shugaban ƙasa, sai ka ce ta ina, ko a ce ta ina, ta yaya? To a wajen Allah ko ba komai ba ne. In Allah ya so ya mai da kai ko ya mai da wanda bai kai ka ba ya zama wani abu, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba wani abu mai wahala a wajen Allah. So maganan za a sake dawo da halittar mutane, a mai da mutane yadda suke bayan sun diddige.
Da su waɗannan kafirai na Makka suka ƙi su imani, suka ƙi su yadda da wannan, cewa su ba su yadda za a tada mutane ba, ba su yadda za a dawo da mutane ba, suka ce zalika raj'un ba'id, wannan sam sam ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ba su amsa, kuma ayoyi da yawa Allah zai kawo don ya nuna musu yiwuwan wannan da tabbatuwar wannan. In mutum ya zo da wata aƙida, sai a kawo masa hujjoji da suke ɓata wannan tunanin nasa, sai a kawo masa hujja da na hankali da na abu nan dan a tabbatar masa abin da yake ga ba zai yiwu ba zai yiwu. So farko amsan da Allah ya ba su shine kad alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ya ce tabbas mu mun sani. Allah ya ce mun sani duk abin da ƙasa take cinyewa a jikinsu, duk abin da ƙasa ta cinye a jikin mutum bayan an binne shi, Allah ya ce mun san abin da ƙasan ta cinye, komai da komai. Allah ya ce mun kiyaye shi, mun san shi. Duk inda ƙasar take, duk inda wani abu na sashen jikinka da ƙasa ta cinye yayi, to Allah ya san inda yake. Duk inda ya je, duk inda ya shiga. Shi yasa mutum ko ƙona shi aka yi zama toka, aka barbaɗe tokar a cikin ruwa, to Allah zai tattaro wannan tokar ya dawo da kai. Ɓacewar da za ka yi a cikin ƙasa ka diddige, Allah ya ce mun san duk abin da ƙasa take cinyewa a jikin ɗan adam. Ko menene da ya fita a jikinka, sala sala yake zama ƙasa, to Allah yana sane da wannan, yana kuma kiyaye da shi. Wa indana kitabun hafiz. So lokacin da Allah ya so ta da kai, Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Yadda wannan yatsunka suke aka kasa kakkasa su, yadda measurement ɗin su ne yake, haka Allah ya ce za mu daidaita su, mu dawo da su yadda suke. Kuma ka san kowa a cikin mutane an halice shi da halittarsa ta shi kadai. Shi yasa an kai thumbprint yanzu haka nan, duk duniya kowa ya dangwala ba irin naka ba ne, kowa ya zo dangwala ba irin naka, kowa daban Allah ya yi nasa saboda ƙwarewar Allah da cikakken ƙudurarsa. To Allah ya ce yana da ikon da zai daidaita har yatsun mutum da yadda suke ɗin nan, haka za a daidaita su, a yi su a molin da ka gan su a haka, haka Allah zai dawo da su. So yadda kake haka Allah zai dawo da kai, domin Allah yana da ilimin dukkan abin da ƙasa ta cinye a jikinka, ina wannan abin yake, Allah zai tattaro shi ya dawo da kai. Kuma Allah ya ce wa indana, a wajenmu, kitabun hafiz, akwai wani littafi wanda yake ya tattara komai da komai. Lauhul mahfuz kenan, komai yana ciki. Kuma kafin Allah ya halicci halitta da shekara 50,000, farko abin da Allah ya halitta kafin ya halicci kowa shine alƙalami. Kuma wannan alƙalamin Allah ya umarce shi ya rubuta duk abin da zai faru har zuwa ƙarshen wannan duniyar. So komai a rubuce yake kuma a kiyaye yake. Wannan littafin Lauhul Mahfuz littafi ne da ba wani abu na canji da yake shiga cikinsa. Duk abin da aka rubuta a ciki yana nan, yana tabbace, kuma zai faru. Kuma komai dalla-dalla da ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafi wannan duniyar, an rubuta shi a ciki. Kuma yadda aka rubuta shi haka zai faru. Ba yadda za ka canza abin da yake cikin wannan littafin. Babu wasu shaidanu da suke isa gare shi, babu wani ɗan adam da yake isa ga wannan littafi na Lauhul Mahfuz. Littafi ne wanda yake tsararre, Allah ya tsare shi, kuma abin da yake cikinsa abu ne da ilimin komai da komai yana ciki. Saboda haka za a dawo da mutane bayan sun mutu. Allah ya ce bal, ba haka ba ne, bal kadzabu bis sa'a, su dai bal kadzabu bil haqqi, sun ƙaryata gaskiya ne, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyan ta zo musu. Kawai sun ƙaryata ne, sun ƙaryata gaskiya a lokacin da gaskiyan ta zo musu. Gaskiyar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar shine Qur'ani. Lokacin da Qur'ani ya zo sun ƙaryata, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da Qur'ani sun ƙaryata shi, sun ƙaryata abin da ya zo da shi. So shi yasa suka ce ba su yadda ba. Amma wanda ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gaskata Qur'ani, ya tabbatar cewa za a tashi bayan an mutu. Alama ce ta ka gaskata manzon Allah sallama, ka gaskata Qur'ani, ya zama ka yi imani da cewa za a tashi bayan mutuwa. Fahum fi amrin marij. To bayan sun ƙaryata kuma sun ƙaryata abin da aka zo musu da shi na gaskiya, sai Allah ya ce to sai suka zamo suna cikin wani al'amari na ruɗani. Duk wanda ya ƙaryata gaskiya to zai zauna a cikin ruɗu ne. Ita gaskiya ita ce kawai abin da yake tabbatacce.
Sai dai ka zo ka kama nan ka sake, ka kama nan ka sake. In kana so ka huta, to ka kama gaskiya. In ka kama ƙarya, za ka kama wannan ka sake, za ka kama wannan ka sake. Shi yasa kafiran yau su ce wannan, gobe su ce wannan. Su ce manzon Allah boka ne, su ce mai sihiri ne, su ce kaza, su ce kaza, yau su ce me yasa kaza, me yasa. So idan mutum ya ƙaryata gaskiya, gaskiya ta zo masa ya ƙaryata, to sai ka ga kuma ya dawo ya ruɗe, yana kame kame. Da gaskiya ta bayyana maka, ka yi ƙoƙari ka yi riko da ita. In ba haka ba kuma sai ka ƙare a cikin ruɗani. Idan an gaya maka wannan shine ga yadda abun yake, ga yadda ake yi a ilmance, to kawai kama shi. Amma in baka kama gaskiya ba, to zaka zo ka kama wancan ka sake, zaka zauna a cikin ruɗani. Sai Allah ya ce afalam yanzuru ila sama. In suna so su gane, kai ma in kana so ka gane waye ne Allah, har ka dawo ka daina mamakin Allah zai iya dawo da halitta bayan Allah ya sa wannan halittan ta diddige babu ita. Ka dawo ka daina mamaki cewa haka zai faru, Allah zai dawo da ita. Ka gane abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Rashin sanin waye Allah shine zai sa har kana wannan tunanin. Sai Allah yake so ya nuna maka ikonsa da ƙudurarsa da ƙarfin ikonsa. Sai ya ce afalam yanzuru ila sama. Su yanzu masu ƙaryatawa ba za su yi dube ba ila sama, zuwa ga sama, fauqahum, da take sama da su. Sama tana cikin ayoyin Allah da halittun Allah da suka isa su nuna maka waye Allah kuma kai imani da shi. Shi Allah ba a ganin sa kafin a imani da shi, ba ganin sa ake yi ba, amma akwai alamomin da suke tabbatar maka akwai Allah. Ka taba jin wani kamfani ko ta ƙasa da ta ce ita ta mallaki sama, ita ta yi? In ce wannan titin za a ce ma ko ta tare Ali ne ya yi shi, ko gwamna wani ne ya yi shi, ko duk wani gine-gine za a ce ma ga wanda ya yi shi. Ka taba jin wata gwamnati da aka ce ita ta yi sama? In kana so ka san waye Allah, kana duba halittun Allah manya-manya, sai ka gane waye Allah, ka gane matsayinsa. Abubuwa na halittu da suke kewaye da kai duka abubuwa ne da Allah ya yi su tabsiratan. Kana ganin su, kana wa'astuwa, kana ganin abubuwa na halittun Allah, kana wa'astuwa, kana gane girman Allah. So sama kaɗai ta isa ta sa ka gane akwai Allah kuma ka yi imani da shi kuma ka gane girmansa. Me za ka duba a sama? Kaifa banainaha, ka duba tsarin da Allah ya gina wannan saman akai. Kai ka taɓa ganin gini irin wannan? Gini irin wannan ka taɓa gani? Ka taɓa ga an mata gyara a sama? Ka taɓa ganin sama an mata gyara? Tunda Allah ya halicci sama, akwai lokacin da wannan saman aka yi mata gyara? Sannan babu wani abu da ya dogara wannan saman ya zamo shi da ya riƙe ta. Allah shi ya riƙe abunsa. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Ita wannan saman Allah ne ya riƙe ta, kar ta faɗo a kanka. Allah ne yake riƙe da sammai, shi ya riƙe su kada su sauko su faɗo akan mutane. Kai yanzu in sama ta faɗo a kanka, ai ko gidan beni ne aka yi ya faɗo a kanka, ai an yi da gaskiya samu gawarka ko? To sama yadda Allah ya halice ta na Allah shi yake riƙe da abunsa. Babu wani iko ko ƙarfi da yake riƙe da sama sai ikon Allah da ƙarfin Allah. Wannan samar da Allah ya ce wa sama'a banainaha bi aidin, wannan saman Allah ya ce mun halicce ta da ƙarfi. Ba wani abu na lako-lako a cikinta. In ka ga sama ka san ta ginu, an gina ta da kyau, to Allah shi ya gina sama. Wanda ya gina sama ne kake mamakin ya dawo da ɗan adam bayan ya mutu. Ka san dai gina sama, la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Ai halicci sama yafi, kai ma ka san yafi wahala akan a halicci ɗan adam. Halittan sama yafi wahala akan a halicci ɗan adam. So ka duba sama, wa banaina fawqakum sab'an shidada, Allah ya ce mun halicci sammai guda bakwai masu ƙarfin gaske a sama da ku. So waɗannan saman ka duba su sun ishe ka wa'azi, kana duba su don ka gane wane ne Allah. Kuma waɗannan sammai gaba ɗaya Allah ya musu ado, ya ce wa zayyanaha, ka duba yadda muka yi ƙawawa wannan samar, aka yi mata ado da taurari. Ka duba kalan da Allah ya mata.
Kai yanzu akwai wani kalan da za a yi wa sama ya zama kalan da ya dace da sama irin wannan? In aka yi ta ja yaya ko baka? So Allah ya halicce ta kuma ya mata ado a sama da taurari. Duk wanda yake bincike akan harkan sararin samaniya zai gaya maka cewa duk tauraron da kake daga ido ka gan shi ya fi girman duniyar nan sau adadi dubbanni ko miliyoyi. Duk tauraro ɗaya da kake gani. Allah ya sanya wannan taurarin a sama domin su zamo ado wa sama ko su zamo mata security. Allah ya halicci taurari saboda dalilai guda uku. Na farko, su zamo ado wa sama. Da daddare malam ka ga saman nan ta yi kwalliya da taurari, ta yi haske da taurari. So Allah ya halicce su don su zamo kwalliya wa sama. Manya-manyan halittu ne, nisan da yake tsakaninka da su yasa kake ganin su ‘yan ƙanana, ‘yan mitsi-mitsi. Da tauraro ɗaya zai faɗo wannan duniyar, duk tauraron da ka gani, da wannan duniyar ɓacewa za ta yi. Kamar ka ce wannan rufin ne ya faɗo akan ƙwayar gero da take ƙasa a nan cikin masallaci, kaga ba za a gan shi ba ma. To haka kowane tauraro inda zai faɗo kan wannan duniyar, shafe ta zai yi. Sannan Allah ya halicce su domin su zamo rujuman lishayatin, su zamo security wa sama, dukkan waɗanda suka yi ƙoƙarin haurawa sama a cikin shaidanu, domin shaidanu su suna iya tafiya sararin samaniya. Yanzu ɗan adam ma yana zuwa sararin samaniya, zuwa inda Allah ya bashi ikon ya je. So taurari suna zama abun jifa wa shaidanu. Shaidanu suna ƙoƙarin su je su taɓo sama domin su ji me ake yi a cikin sararin samaniya, me ake zantarwa a cikin sararin samaniya. To sai a jefo su da wani yanki na taurari. Sannan kuma Allah ya sanya taurari wasu wabin najmi hum yahtadun, wasu alamomi da ake gane alƙibla, ake gane hanya da su. Mu yanzu sai mutum ya ɓata saboda bai san tauraro ba. Amma wanda yake ya san sararin samaniya, ya san taurari, duk inda zai je zai gane gabar ɗinsa, zai gane yammansa, zai gane yanzu in na yi nan Bauchi zan je saboda tauraron nan ga direction ɗin da yake. Zai gane in na yi nan Maiduguri zan yi. Da babu hanyoyi, babu abin da ake tafiya a cikin dare, a cikin dazuka. To wanda suka san taurari, da taurari suke gane hanyoyinsu. Ka gane hanyar garin ku kake tafiya. Yanzu wani ko kana wuce Gunza sai kansa ya juye. In an je ya ce nan ina ne gabar. To wanda ya san taurari, ya lura da tafiyan taurari, ya san su, yana iya gane alƙibla, yana iya gane a lokacin da yake tafiya. Balle ma da da ake tafiya, ko kuma har yanzu da ake tafiya a cikin teku. Ana tafiya a teku, da taurari ake gane ina aka dosa, gabar ake ko yamma, in za a yi sallah ina ne alƙibla. So Allah ya halicci taurari saboda waɗannan dalilai, amma taurari ba a amfani da su wajen gane gaibi ko wajen abin da zai faru da mutum ko sa'an mutum ko rashin sa'ansa. Ce a cikin tauraro kaza aka haifiwa ne, ko kuma in mutum yana neman mulki a ce a tauraro kaza za a yi kaza ko kaza. Wannan ɓata ne. Allah ya halicci sammai, ya yi musu ado da taurari. To ka duba sama ka gani, duk wanda yake inkari akan wani abu da aka ce Allah zai yi, yake ga ba zai yiwu ba, to ya duba sama ta Allah da Allah ya yi waɗannan sammai guda bakwai, ya ga yadda Allah ya halicce su da ƙarfin da waɗannan sammai da suke da shi. Sannan kuma abun ban mamaki shine wa malaha min furuj, waɗannan sama guda bakwai ɗin babu ƙuli a jikinsu, babu ƙuli a ciki. Babu inda ya taɓa kecewa ko ya yage ko ya ɓule aka zo aka walde. An yi kwaltan ka sai a zo taran ka ga ana gyarawa, ta ɓuɓɓule bayan shekara 10 ko 20. To wannan saman tun da aka halicce ta ba a taɓa mata gyara ba, kuma Allah shi ya halicce ta, wanda yake da irin wannan ƙwarewar da wannan ikon. So menene kake kuma ganin cewa Allah ba zai iya yi ba? Babu. Sannan in ka gama da sama, dawo ƙasa, ka duba ƙasa kawai, ka zauna ka yi bincike. Masu ilimi da suke bincike akan sararin samaniya za su gaya ma abubuwan mamaki da yawa a wannan samar. Za su gaya ma abubuwa na mamaki, na ban mamaki, wasu ma su wuce hankalinka. To ita ma wannan ƙasar, ita ma in kana so ka gane waye Allah, ka gane matsayinsa da girmansa, Allah ya ce wal arda madadnaha. Ita ma wannan ƙasar ka duba ta, ka duba yadda Allah ya shimfiɗa ta. Babu wanda ya isa ya shimfiɗa ƙasa yadda Allah ya shimfiɗa ta ɗin nan, A wannan tsarin sai shi Allah. Ka duba yadda Allah ya shimfiɗa wannan ƙasa. Wa alqaina fiha rawasiya. Allah ya ce muka kuma sanya duwatsu a kan wannan ƙasar saboda kada ta girgiza da ku. Ƙasa da ba don taurari da Allah ya kakkafa ba, to da shakin za ta na yi. Kuma yanzu haka ƙasa takan girgiza, sai ka ga in ta girgiza na ɗan wani mintuna, sai ka ji an ce ma manyan gine-gine da mutane sun mutu, gine-gine sun rurrushe. To inda Allah bai kafa ta ba, in Allah yana so ƙasar nan ta yi motsi gaba ɗaya, a cikin saƙon ɗaya za ta motsa duk gaba ɗaya ta kashe mu. Amma Allah ya riƙe ta. To Allah da yake da wannan ikon, kake tunanin akwai abin da Allah ba zai yi ba? Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah ya ce kuma a cikin wannan ƙasar muke tsirowa da nau'uka masu burgewa, masu banƙaye, masu kyau, kala daban-daban, nau'uka daban-daban Allah yake tsirarwa a wannan ƙasar. Ba wanda yake tsiro da abun da aka saka shi a ƙasa sai Allah shi kaɗai. Yanzu ko wannan shekarar da ta wuce, wasu shuka biyu suka yi, wasu uku. An shuka babu ruwa. Ko ba ruwan ba ne yake fitowa da shi ba, Allah ne yake fitowa da shi. Wannan aikin Allah ne shi kaɗai, fitowa da tsirrai. Wannan yana nuna maka iko. Wasu tsirran haka kawai suke fitowa, wasu shuka su ake yi. Nau'uka daban-daban, plants da ake da su a duniya, nau'ukan tsirrai daban-daban, banda Allah ba wanda ya san adadin su. Kuma kowanne da irin nasa amfanin, da irin nasa halittar, da irin nasa tsarin yadda Allah ya yi shi. Tsirrai ne mabambanta ga sunan Allah ya yi su masu burgewa. So wannan yana nuna maka ikon Allah, yadda Allah yake ya halicci tsirrai mabambanta da ruwa iri ɗaya. Kuma Allah shi kaɗai ne mai tsirarwa, kamar yadda muka ce, afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ku ne kuke tsirowa da abu ko Allah ne ke tsirowa da shi? In abu ya tsiro ma, in ba ran da ya dawo hannunka ba, sai dawa ta yi zangarniya, sai Allah in ya so ya sa ta yi ‘ya'ya, in Allah ya so ba za ta yi ‘ya'ya ba. Eh, mutum ya katuwar gona, sai ga ya tashi da buhu biyu, sai ga irinsa ana lissafin iri ya dawo ko bai dawo ba. Allah. So inda mutum ne yake yi kuma ya zuba taki, ya yi kaza. Muna magana da wani manomi bana, ya ce min ya yi gona na shinkafa guda biyu. Ɗayar ya ga gurin ruwa a nan nebi ne ko ina ne, ya ga ruwa ya cinye wajen. Ya je gonan ya kasa shiga, ya ƙara zuwa ya kasa shiga, ruwa ya mamaye wajen. Yana so ya yi feshi bai ba, yana so ya saka taki bai, yana so ya je a yi ciro ba a yi ba. Ya ce to bari ya mai da hankalinsa ɗaya gonan, tun da ita a tudu take. Ya sayi taki ya zuba, ya je ya yi feshi, ya yi duk wani abun da ake yi wa shuka, da wanda ake da wanda ba a yi, da mustahabbai da sunnoni na shuka, duk da ya kiyaye kowanne. Da Allah ya tashi ikonsa, ita gonan da ya kula da itan sai ba ta yi kyau ba. Ita wannan gonan da tun da ya shuka bai samu ya taka ta ba, da ruwa ya ja ya je, sai ga shinkafa lafa-lafa ta yi kyau. So kai dai ka ɗan barbaɗa takin ka ka tafi, amma Allah ne mai ba da amfani. Shine mai ba da amfani, shine mai tsirarwa kuma mai ba da amfani shi kadai. Duk wata gwamnati za ta inganta noma, zai ta ingantawanta. Ce ya Allah ya ruwa inganta noma. Ko wani ya ce za a yi bayi, to ruwan bayin daga ina yake? So yanda Allah yake saukar da ruwa, kuma da wannan ruwan Allah ya tsirar da tsirrai mabambanta, waɗanda girmansu da nau'ukansu da launinsu, wani in ka taɓa tsiron ka ji da laushi, wani ka ji da kaushi, wani kala daban-daban ga su nan tsirrai, wasu bishiyoyi manya-manya, wasu ‘yan ƙanana, wasu kaza, duk dai haka Allah ya halicce su, kuma ɗanɗanonsu ya bambanta. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Wani ka ɗanɗana ka ji zaƙi, wani ka ji bauri, wani ka ji ɗaci, duka kuma da ruwa iri ɗaya Allah ya shayar da waɗannan. To ka je ka duba tsirrai kaɗai sun ishe ka ka gane waye Allah, yadda Allah yake tsiro da tsirrai a bayan ƙasa. Kuma tsirran nan ana wayan gari ƙasa ta mutu, ta bushe, sai Allah ya saukar da ruwa, sai kaga kuma tsirrai sun fito. Wannan tsirran da suka mutu su ne suke dawowa ko bayan sun bushe. To me kake mamaki kuma cewa Allah zai tada mutane bayan sun mutu? Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan. Allah ya ce wannan duka Abubuwa ne da Allah ya halicce su don su zamo maka izina, wa dhikra, su zamo maka wa'azi, li kulli abdin munib, amma ga bawan Allah wanda yake mai komawa zuwa ga Allah. Duk mai imani, waɗannan halittun Allah sun ishe ka kana nazari, kana duba su dan kana gane girman Allah. Duk abubuwan da Allah ya halitta, ya halicce su ne don su zamo maka aya, don su zamo maka wa'azi, amma ba kowa yake wasuwa ba. Ka je kana kallon halittun Allah dan kana gane girmansa. Ka duba sama, ka duba ƙasa, ka duba abubuwa na ikon Allah waɗanda ɗan adam sun fi ƙarfin tunaninsa, sun fi ƙarfin ƙarfinsa, wadda Allah ya yi su don su nuna maka akwai Allah, kuma su nuna ma Allah nan mai iko ne akan komai. So lokaci ya ja, insha Allah gobe za mu tashi akan ƙarin ayoyi da suke nuna mana ikon Allah da kuma ƙarfin mulki na Allah da ikonsa. Kar ka ɗauka cewa akwai wani abu da Allah ba zai iya yin sa ba. Rashin sanin Allah da rashin cikakken imani da Allah yake sa bawa ya fara tunanin abu kaza ba zai yiwu ba. In aka ce Allah ne zai yi, to magana ya ƙare. Za a tada mutane bayan sun mutu, sai aka ce waye zai tada su? Sai aka ce Allah ne, to magana ya ƙare. In Allah ne zai tada su zai yiwu, amma in wani ne zai tada su kan ba zai yiwu ba. Ni ma ban yadda ba. Abun da ya bushe ya zama abun nan, ya zama ƙasa, mutum ya mutu ya ruɓe ya zama ƙasa, ya zama kaza, in ka ce min za a dawo da shi, sai in ce ma ta yaya? Amma in aka ce Allah ne zai yi, to Allah mai iko ne akan komai. In ka duba wasu ayyukan da Allah ya yi da halittunsa da ayyukansa, sun fi ƙarfin gaban wannan. So in abu dai aka ce Allah ne zai yi shi, musulmi imani yake yi, baya musu, baya inkari. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am. Na'am.